make Nigeria much better. Our people are so hungry. They are so frustrated. The new person, the person who is coming in as president, is able to change Nigeria because he knows what to do. He has the right experience. And above all, he has love, great love for all Nigerians, particularly for our young Nigerians and for our women. And therefore, he can turn things all around for the good of Nigeria. The Nigeria that we are dreaming about will come during Atiku's regime. And from May 29, 2023, this year, after you have cast your vote on February the 25 of this year, Atiku will be sworn in as president, and once he's sworn in, be rest assured that things will change for each and every one of us. Nigeria! Nigeria! Kebbi fa! Na gode.
Jama'a, mun gode, mun gode. Jama'a, a tafawa Doctor Senator Malam Ifeanyi Okowa. Jama'a, yanzu za mu kawo wanda shi ne national chairman na fatinmu, kuma chairman ne wanda baya ciruwa. Na gaba ya yi gaba, na baya. Na ce, Ayu ya yi gaba, na baya, na baya. Jama'a, mu saurari national chairman na fatinmu, wanda shi ne ya yi tsohon senate president a ƙasar nan, ya yi minista kuma tsohon minista ne a ƙasar nan, Senator Doctor Iyorchia Ayu.
PDP! PDP! Jama'a, ku gaji ne? PDP! Jama'a, mun gode Allah wanda ya kawo mu nan. Na kawo ku babban shugaban kasa. In Najeriya ku zabe shi kawai. Kun san shi? Wai sunan shi? Atiku Abubakar. Lokaci da kun zabe mu, lokaci da sojoji sun tafi, kun zabe PDP, mun fara gyara muku kasa. Atiku Abubakar ne shi ne mataimakin shugaban kasa, kuma shi ne ina yin magana economy duka na Najeriya. Kun samu zaman lafiya, kuma Najeriya yana tafiya gaba. Daga baya kuma wani mutane sun zo sun yi muku kariya, sun ce za a ba ku canja. An ba ku canja ko? Wannan canja da aka kawo, kuna so wannan irin canja ko? Wanda ya ba ku yunwa, wanda ya ba ku ba zaman lafiya, irin gwamnati da kuna so kenan? To, in ba kwa so, kun san abin da za ku yi. Dukan ku, ku karba katin ku. Lokacin da za a je a yi zaɓe, ku ne za ku canja wannan canja. Ku zaɓe PDP daga ƙasa zuwa sama, daga sama zuwa ƙasa. Da farko za ku zaɓi Atiku Abubakar, wanda ya san abin da zai yi, wanda zai gyara wannan ƙasa, wanda zai ba ku zaman lafiya.
Wani zai ba ku abinci, abinci mai kyau, ba irin wanda APC suka kawo ba. In sun yi wannan, shi kenan za ku ga Najeriya zai zama daidai. Saboda haka ba abin da zan gaya muku, tun da muka zo nan daga airport zuwa nan, mu ga mutane, mu ga mutane, mu ga mutane. Saboda haka ba wani abin da za mu zo mu gaya maka. APC su gama wannan campaign, saboda ba su san abin da za su yi ba. Sun zo sun ba da mun kasa. Kebbi, kun san wanda za ku zabe? Waye ne za ku zabe a Kebbi? Waye ne? Najeriya! Mun gode. Yanzu dai zan ba Amande wannan tuta, babban tuta na PDP. Shi ne zai kama ya je ko'ina a Kebbi. Shi ne kukan Mande da wannan tuta, tuta nasara shi ne za ku zabe. Za ku zabe shi? Za ku zabe shi ko? Mun gode muku, gashi. General.
An ba shi tutan nasara, an ba shi tutan ƙarfi, an ba shi tutan barayi, wanda zai maganin barayi. Mun gode, mun gode, mun gode. Jama'a, yanzu muna shirin shugaban ƙasa mai jiran gado zai zo, amma kafin ya zo, ina Nazifi?
Wayo wayo kaina, wayo ƙasar gadona, wayo wayo kaina, wayo ƙasar gadona, wayo wayo kaina, Najeriya tushe na, wayo wayo kaina, wayo ƙasar gadona, wayo wayo kaina, Najeriya tushe na, wayo wayo kaina, sai mun ba ta wuta. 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 Ita tafiya sai an fidda uwa, ƙasar nan sai an sake zama. APC sai mun ba ta wuta. Mun kuma mun ba kai ta ruwa. Kuma wannan ta amsa maganar Atiku shi ne zai gyara ƙasa. Allah gyara mun tafiya. Ka sanya zan tafiya. Yan uwana sun ɗau aniya. Sabon launin tafiya. Mun ɗauko ba gajiya. Kai ne jigon tafiya. Allah ke kai kusa nesa mana, Allah kawo nesa kusa. Ka sanya ƙasar mu cikin nutsuwa, malam ga amsar. Ita tafiyar sai an fidda uwa, ƙasar nan sai an sake zama. APC mun ba ta wuta, mun kuma ma kai ta ruwa. Wannan na amsar maganar Atiku shi ne zai gyara ƙasa malam. Da akwai magana ta fitar da kuɗi, amarya ta ya haɗin kuɗi, ɗan gwamnati ne ke yin lugudi, ba sa jin kunya a ƙasa talakawa na neman mahaɗi. A ba su Atiku su san daga sama Abubakar ta so motsa. Ga zaki nan zai shigo, kale
Duk wanda yake so ya ji muryar Atiku ya ɗaga hannu. Duk wanda zai zaɓi Atiku da Bande ya ɗaga hannu. Jama'a, ga shugaban ƙasa mai jiran gado, insha Allahu, Atiku Abubakar.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. PDP! PDP! Jama'an Kebbi, PDP! Jama'an Kebbi, PDP! Kebbi fa! Kebbi fa! Kebbi fa! Sannan Najeriya mu kuma! Najeriya mu kuma! To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To mu dawo Kebbi ta Tsakiya. Kebbi ta Tsakiya. Ta arewa fa? Ta kudu fa? PDP! To a gaskiya mun yi farin ciki ƙwarai da gaske da wannan taro na jihar Kebbi da kuma jam'iyyar PDP. Mun tabbata PDP ta cinye Kebbi, ko ba haka ba? To ni kuma a matsayina na ɗan takarar shugaban ƙasa, idan Allah ya yarda in kun zaɓe ni, ina so in tabbatar muku da abubuwa guda biyu ko uku in Allah ya yarda. Da farko, wannan fargaba ta rashin tsaro da ake fama da ita a jihar Kebbi da sauran waɗansu jihohi na sashen arewa maso yamma, za mu yi maganin su idan Allah ya yarda. Domin me? Ku amince, domin mun yi a da, mun dawo da zaman lafiya a ƙasar nan, mun dawo da arziki a ƙasar nan, mun dawo da ayyuka ga matasa da mata a ƙasar nan. Ba wani sabon abu ba ne, mun sani, mun iya, mun san yadda za mu yi. Don haka ina so in tabbatar muku da yardan Allah da goyon bayan ku, za mu yi maganin rashin zaman lafiya. Kuma kun sani, da zarar mun dawo da zaman lafiya, na ɗaya, za ku ci gaba da harkan nomanku, za ku ci gaba da harkan kasuwancinku, ‘ya'yanku za su koma makaranta, makiyaya za su yi kiwo ba tare da wani fargaba ba. Don haka mun dawo da arzikin ƙasa kenan. Na biyu, wannan dam da ke ba ruwa ga manoma a jihar Kebbi har da Sokoto, Goronyo Dam, wanda yanzu ruwanta ya ragu. Domin me? Domin rashin kula da wannan dam. Muna so mu tabbatar muku da cewa za mu yashe wannan dam domin mu dawo da ruwan da ke a zama a cikin wannan dam. Kuma kun sani, idan an samu yawan ruwa, za a yi noma na rani da kuma damina baki ɗaya. Don haka arziki nomanmu ya dawo kenan. Na uku, na ɗauki alkawari cewa zan buɗe iyaka, zan buɗe boda. A cikin duka masu neman shugabancin ƙasar nan, ba waɗanda suka san harkan boda kamana, ba waɗanda suka san harkan boda kamar Adamu Aliero. Na ɗauki alkawari za mu buɗe boda domin kasuwanci tsakaninmu da maƙwabtanmu. Addinin Musulunci ma ya ba mu dama akan cewa mu yi kasuwanci tsakaninmu da maƙwabtanmu, balle wani mutum ya zo ya ce ya hana mu. Kun gane, kun fahimta? To waɗannan alƙawura guda uku musamman ina so in ɗauke su a gabanku kuma.
Daga ƙarshe, ina so jajanta muku, jama'an Kebbi, da irin rashe-rashe da aka yi na mutuwa domin rashin tsaro da kuma hasara da aka yi na ambaliyan ruwa da aka yi cikin kwanakin nan. Allah ya kiyaye, Allah kuma ya rage mana masifa. Allah ya